Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Saf Technology. Kamar kullum, suna na Muhammad Sabi Yakub. Darasin namu na yau, zan nuna muku wani Facebook wanda ba kowa san shi ba. Wannan Facebook ya tara abubuwa da yawa wanda gaskiya ya kamata a ce duk wanda ya mallake shi ba ya mallake shi, saboda yana da ƙayatarwa da yawa. Da Allah ina so idan kai baƙo ne a cikin channel nawa, ba taɓa hata ba sai da Allah ina so ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu ƙarar sanarwa ta inda za su da abin da dora ya same su zuwa gare ka. In kana cikin channel ina da Allah ka kalli bidiyon, ka danna mu alamar like, hakan zai sa an ji daɗi. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon. Wani hanyoyi zaka bi ka mallaki shi wannan Facebook ɗin ke gaya maka? Farkon abin da zaka yi, zaka buɗe mai ɗin waya kamar haka, sai ka je Play Store. Kowa da ya san Play Store, ba sai na tsaya ina dogon bayani akan sa ba. Wannan shine Play Store. Sai ka buɗe Play Store ɗinka kamar haka. Play Store ya buɗe maka, sai ka zo sama, ga wani gudu aka ce "Search for game and application", sai ka taba shi kamar haka. Bayan ka taba shi, sai ka rubuta "No Sin" kamar da kuke kallo. Kun ga "No Sin" kamar da na rubuta ta, ba a so ka raba ta. Kun gani ko? "No Sin for Facebook". Kun ga kallo, ba a so ka raba ta. Gashi na sun rubuta maka, sun ce da kai "No Sin for Facebook", sai ka taba shi kamar haka. Bayan ka taba shi, sai ka jira ta yi searching. Kamar yadda kuke kallo, to ya ma nuna maka application din ma kai tsaye, ba ma sai ka tsaya kana wahalar lalubo shi da sauransu ba. Wannan shine application da zamu sauke. Sai ka zo nan gun da aka ce install, kuna kallon sa kamar haka. Zan yi install ɗinsa a gaban ku, saboda idan wani wasu mutanen kai musu install ɗin application a cikin ka kana aiki da shi, sai su zargin ba shi ka koya musu ba. To ni zan install ɗinsa a gaban ku saboda ku fi yarda da abin da zan koyar da ku. Sai ka taba shi kamar haka. Bayan ka taba shi, ga yana searching, sai ka jira ya shiga cikin wayar ta kan installing. To alhamdulillah, yanzu application ɗin ya gama shiga. Wani hanyoyi zaka bi ka buɗe wani application na No Sin for Facebook? Sai kuma free ɗinka kamar haka. Kamar da kuke kallon sunansa shi da aka ce dama No Sin for Facebook. Babban abin da yake ƙayatar da ni da wannan application shine idan kuna chatting da mutum ma, idan ka tura masa sako, shi ma kuma ya turo maka, zaka iya buɗe saƙon ka karanta ba tare da ya san ka buɗe ka karanta ba. A can ba za a nuna masa cewa an karanta saƙon ba. To shine zaka buɗe menu ɗinka kamar haka, sai ka sako ƙasa a hankali, ka sako ƙasa a hankali. Gashi nan kamar da kuke kallo, wannan shine application ɗin mai suna No Sin. Sai ka buɗe shi kamar haka. Bayan ka buɗe application ɗin, sai ka ɗan tsaya ka jira shi zai searching. To kun ga yanzu aka nan gurin. To wannan hanyoyi zaka bi kai aiki da wannan application shine ga wani guda aka ce "Log in with Facebook", kuna kallo ko? Sai ka taba shi kamar haka. To kun ga kaka nan gurin, gashi na tambaye ka mobile number or email address. Yanan yana gaya maka cewa ka sa email address ɗinka kenan ko phone number ɗinka. To ni zan sa na nema kamar yadda kuke kallo. Kamar yadda kuke kallo, gashi nan sun ce sa password ɗina, username ɗina da password ɗina, gashi nan na sa. To sai ka shiga nan gurin da aka ce login ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Kamar yadda ka saba login ɗinka a Facebook, sai ka taɓa shi kamar haka. Wannan shine fuskar Facebook ɗin. Misali bacin ka buɗe shi, gashi nan ya nuna maka abubuwa da yawa. Misali kamar yadda kuke kallo, ya nuna maka posting ɗin da mutane suka yi da yawa. To kaga nan fuskar Facebook ɗin ne kenan. To ya za ka ga amfanin Facebook ɗin? Misali kamar yadda kuke kallo, wannan shine home kenan, ya kama home ɗinsa na gida. Wannan na biyun kuma kamar yadda kuke kallo shine stories ɗin da mutane suka yi. Misali kowa da ya san a cikin Facebook ba a download na story. Misali an san dai akwai ana download story saka a WhatsApp da sauransu. To amma shi a cikin wannan Facebook, abin da ke burge da shi, zaka iya download story, wannan story wanda wani abokin ka ya share. Kamar misali gashi an tare stories, kuna kallon kowa da nasa stories ɗin da i Abubakar Sadiq ya yi nasa, Muhammad A Abubakar shi ma nasa, Umar Ali shi ma nasa, Ali Fiya Fiya shi ma nasa, ga wani ana cewa da shi wannan Rabiu Idris. To misali yanzu za mu yi download na wannan story na Rabiu Idris. Misali ya za ka download din wannan stories nasa ya burge ka, sai ka taba shi kamar haka. Kamar da kuke kallo, wannan stories ɗinsa ne, gashi na mun taɓa yana loading, muke so za mu sauke shi zuwa cikin wayan mu. To ya za mu sauke shi wannan story ɗin? Misali sai mu jira shi ya gama searching kamar haka, kamar da ke searching. Kun ga misali yanzu ga hoton sa ya fito ko?
To kowa da ya san mafi yawancin Facebook in ka kalli stories, inda ka kalli story sai dai ka bar shi a gurin. To amma shi wannan Facebook ya baka damar da za a ce, kun ga misali yanzu zaka sako wannan guraren guda biyu ne, suka taba shi kamar haka. In ka taba shi, gashi na baka damar da aka download zuwa kan wayarka, suka taba shi kamar haka. To kun ga yanzu tunda na danna download ɗin nan, yanzu kai tsaye ya shiga zuwa gallery din wayata. To bacin story sai a na biyu da wannan Facebook yake burge ni, in kai back kamar haka, ka kuma back. To wannan abu kun ga wannan na farko mun ci da ku home ne, gidansa ne kenan. Wannan na biyu gashi stories. To kuma wannan na ukun shi kuma sakonninka ne. Misali in ka buɗe shi kamar haka, kuna kallo ko? To wannan ɓangaren sakonnin mu ne. Kun ga gashi a ɓangaren saƙonni, gashi ya ce da ni all ko? Kuna kallo nan gun da ya ce da ni all ɗin nan, kun ga shi ko? To gashi nan wannan duk sakonnin da aka turo min ne. Misali gashi nan kala kala, kuna kallo, duk wanda ban karanta ba. To yanzu kaga yanzu nan ya ce da kai all message kenan, dukkan saƙon da aka turo maka. To yanzu muna so mu bashi zaɓi. Misali kama kuna kallo a nan gurin, gashi nan wannan abubuwan guda biyu, ka taɓa shi kamar haka. To gashi wannan gun da ya ce seen mode nan. To idan wannan seen mode ina seen mode, kuna kallo gashi nan, idan ina kulle, duk mutumin da ya turo maka da sako, kun san akwai mutumin da za a ce kamar in baka da gaskiya kuma kai wani laifi, sai ya turo maka sako haka kake so ka karanta, amma ko baka so wannan idan ka buɗe din ya gane cewa ka buɗe wannan saƙon nasa. To wannan seen mode din yana baka damar da za a ce zaka iya buɗe saƙon mutum ka karanta ba tare da shi a cikin ya cewa ka buɗe shi ba. Idan aka ce seen mode din yana kashe kamar haka, to gashi nan sun ce da kai "Conversation will not be marked read and seen." Gashi nan kuna kallo ko? Idan ka bar shi a haka, to duk wanda ya turo maka sako, ko da ka buɗe ka karanta, a can shi ba zai ga cewa alamun cewa ka buɗe sakonsa ba, zai iya ɗauka kamar baka buɗe ba. Idan ka sa shi a on ina misali ka kunna shi, to zai zama normal kamar Facebook din kowa. Idan ka kunna saƙon, in ka buɗe saƙon ka karanta, zai gane cewa eh, ka karanta. Sannan sai wannan gun na biyu, kamar yadda kuke kallo, ya ce wannan on read, kuna kallo ko? Wannan ɓangaren sa shi kuma amfanin sa, kamar yadda kuke kallo, irin idan mutum ya turo maka sako ne haka, kamar a ce akwai saƙon da za a ce ya kai wajen wata guda a cikin ba karanta shi ba, ka zata ka karanta, kawai sai ka wuce ba karanta shi ba. To wannan ɓangaren ka shiga wannan ɓangaren on read din, zai nuna maka list din saƙon da za a ce misali wani turo maka sako kaza ba karanta ba, ko kuma irin ka wuce ɗin nan, wani mata iya yiwa ya turo maka din ma baka san ma wannan ba karanta din ba. To a iya nan gurin in ka taɓa wannan on read din, to duka iya nan gurin kawai shi abin da ke bayani iya saƙonni ne wa'anda ba karanta. Misali iya saƙonni ne wanda ba karanta ba, wani ya turo maka saƙonni. To nan gurin ɓangaren on read nan, kamar da kuke kallo, wannan shine sakonnin da aka turo maka ba karanta su, wanda an jima turo su amma ba karanta su ba. Ga wani a beautiful friends ya turo min sako, gashi nan Abubakar Abdullahi, gashi nan da sauransu, gashi nan zaman tare nan ma, gashi nan da sauransu, gashi nan kuna kallo, kowa da irin sallama, wani sallama ne, wani gashi nan da sauransu. To wannan kenan. Idan ka ga ɓangaren on read, misali mun nuna ku ɓangaren on read, ɓangaren saƙon da ba karanta ba, za mu sake koma mu taba shi wannan abin namu na biyu kenan. Ba sun ka taba shi kamar haka, misali ka taba shi, ga wani guda ka ce request, kuna kallo ko? Wannan ɓangaren shi request ɗin kamar da kuke kallo, ka taba shi kamar haka, request ɗin nan kamar ɓangaren saƙonni ne wanda misali wani ya turo maka saƙonni haka ta cikin wayarka, yake neman izini, kamar ina ya turo maka sako ne da haka misali zuwa cikin wayarka, kamar yake neman, baya cikin listin abokanka, sai turo maka sako kamar yake wannan isar da wani sako zuwa gare ka, yana so zama abokinka ne ko yana so kai masa da wani abu da sauransu. To kawai sai aka ce ya biyo ta wannan ɓangaren requesting din. To ta wannan ɓangaren requesting din zai zo iya bayyana maka ra'ayinsa. Idan ba ga sakonnin ba, sai ka zo nan gun kai ka duba, za ka gan shi a ciki. To sai abu na gaba, mun yi magana akan home page, mun yi magana akan storage, mun yi magana akan saƙonni. To nan kuma ɓangaren groups ne. Misali ga sai ka zo ka taɓa groups ɗinka kamar haka. Wannan da kuke gani duk groups ɗin da na join ne. Misali gashi nan kowa da abin da ya turo a ɓangaren groups ɗin, ga nan kowa da abin da ya turo misali. To kun ga yanzu misali ya za ka gane cewa shi ɓangaren wannan Facebook ɗin zai iya gaya maka cewa daga cikin group ɗin da kai join, misali wannan in ka zo nan gun ka taɓa shi kamar haka, wannan gun kenan, bari mu taɓa shi kamar haka. Wannan bayan ka taɓa shi, wannan in ka shiga wannan top stories ɗin misali, zai gaya maka cewa labaran da suka fi yawo a cikin group ɗin da kai join, to su ne za su tuna maka su a nan gurin. Nan kuma ka sa wannan newest ɗin misali, sabi kenan, sabon labarai. To mun gama da ɓangaren groups, yanzu za mu je ɓangaren ya za ka gano cewa abokanka da wanda suke kan online a wannan Facebook kenan. Sai ka taɓa nan gurin, wannan shine listin abokanka da suke online, gashi na mutum 120. Ya gaya maka cewa wannan shine abokan chatting ɗinka wanda suke online kenan, wanda zaka samu damar da aka yi chatting da su. Kun ga gashi nan Sadiq Abubakar, Imran Tes waye da sauransu, Ibrahim Dan Hillo, Zahadin na Annabi, gashi da sauransu, kowa dai gashi nan da online dai.
To wannan a nan ɓangaren zaka zo ka nemi wanda zaka chatting da shi a nan gurin. Sai ɓangare na gaba shine wannan notification na cikin wayarka, sai ka taɓa shi kamar haka. Wannan shine ɓangaren notification, duk abubuwan da ka aiwatar. Misali ga nan, gashi nan, misali Tasi Ismail Tukur accept your invite to like Hausa Technology, kun gani ko? Gashi nan kowa ne da ɓangaren abin da ka je kai join da sauransu, da a nan za ka gansu. To akwai abubuwa da yawa gaskiya da wannan shi Facebook ɗin ne ya kunsa. To amma saboda kan na fiye bata muku lokaci da yawa wajen yin bayani har asibirin ya tsayi, wasu su ji ya fita masa daga rai. Wanda ya ga Facebook ɗin ya masa, sai ya je Play Store kamar inda muka bayanin sa a farkon bidiyon, ya je sauke shi zuwa kan wayarsa, sai ya try ɗinsa. Da Allah ina so idan wannan bidiyo na ya maka daɗi, da Allah ka danna mu alamar like, hakan zai sa an ji daɗi. In ko baka cikin channel ɗin na, da Allah idan ka kalli bidiyon ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu ƙarar sanarwa ta yadda za ta da abin da ɗora ya sami sa zuwa gare ka. Sannan da Allah ina so kai min share ɗinsa zuwa ga Facebook da kuma WhatsApp da sauran social network saboda ƴan uwa su gani su amfana. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mu ne muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta sosai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi.